Na kitabun nikah, babin da yake magana akan ainihin aure. Ina fata an gane, malamai sun tattauna akan lafazin aka yi murmushi Allah ya shirye ka. Malamai sun tattauna akan lafazin annikah, ina fata an gane. Malamai sun tattauna akan lafazin. Hakika abin da ake nufi da nikah yana zuwa da ma'ana aure, yana zuwa kuma da ma'anar mu'amala aure. Shi yasa za ku ga galiban a cikin Alkur'ani in dai za a ambace shi za a sa magana aure, to za a ji an jingina shi da wani abu kamar uqdatun nikah, daurin aure. Ina fata an gane karatu. Wannan shine ainihin ake nufi aure a wajen ainihin malamai. Allah ya sa mu dace. Shi aure, Ubangiji subhanahu wataala da ya halicci al'umma jinsi biyu, akwai jinsin maza, akwai kuma jinsin mata. Kowane jinsi sai Ubangiji subhanahu wataala ya halattar masa gariza. Ita wannan garizar ita take motsa sha'awa. Saboda haka daga mutum ya balaga, to lokaci bayan lokaci wannan sha'awar tasa za ta rinka motsawa. Sai Ubangiji ya kaddarta namiji yana buƙatuwa zuwa ga mace, mace tana buƙatuwa zuwa ga namiji. To tunda su mutane suna da bambanci da dabbobi, ba a fagen dabbobi suke ba, to sai ya zama musulunci ya tsara musu hanya da za su buƙaci junansu wacce take ba za ta haifar musu da matsala ba, duba da hankali da yake tattare da su. Amma su kwa dabbobi da ke ba su da hankali sai aka sake su sasakai. Ashe kenan duk wanda ya ce zai biya sha'awarsa ta duk inda yake so, ta duk inda ya ga dama, a duk lokacin da yake buƙata, ya zama dabba. Ina fatan kun gane karatu. Yawa, ya riga ya siffanta kansa da dabba. Dabba ce ke kasancewa haka, duk sanda ta buƙata, duk sanda ta ga dama, a duk lokacin da ta ga dama, ko da uwarsa ne sai ya biya bukatarsa. Wannan shine dabba. Ina fata an gane karatu. Amma shi ɗan adam Allah ya ba shi hankali. Ko da gariza ta motsa masa, ko da wani abu ya yi kaza, sai ya ce to ai kuma ina da baibaye da ƙa'idoji na shari'a, ba wata hanya da ya kamata in gamsar da kaina sai hanyar da shari'a ta zaɓa min. Sannan shari'ar musulunci shari'a ce wacce take kamila, cikakkiya, mai adalci. Wa tammat kalmatu rabbika sidqan wa adala. An gaskiya ce a ciki kuma adalci ne a ciki. Kenan duk hanyar da shari'a za ta zaɓan min ita tafi cancanta da ni, dan shari'ar daga Allah ne, Allah kuma shine ya halicce ni. Allah ya fi sanin meye zai zama amfani gare ni, menene kuma zai zama cuta tattare da ni. Ina fata an gane. Shi yasa masu hikima suke cewa da yawa daga cikin hanyoyi da samari suke bi domin su rage wa kansu sha'awa ko su rage wa kansu raɗaɗin sha'awa, hanya ce wacce take haifar musu da sha'awa da kuma cututtuka a jika. Ina fata an gane karatu. Sai sun za ta sha'awar ba za ta ragu ba, sannan kuma za su ci gaba da samun cututtuka a jikinsu. Daidai ne da mutumin da yake jin kishirwa ya ɗebi ruwan batir ya sha. Ina fatan kun gane karatu. A haka zai gan shi shi ma gashi ruwa ne, kamar yana da buƙatuwa izira kamar kaza, amma kuma yana sha zai mai cutar da shi, zai gamu da cututtuka kala-kala. Ina fata an gane karatu. Saboda haka wajibi ne ka yadda shari'a ta ba da tsari, ta ba da hanya, kai ma bi hanyar shari'a. Kamar yadda kai imani da wannan addinin, to duk tsarin da ya zo da shi ka yi imani da shi, ka karɓe shi, sai ka zauna lafiya. Ina fata an gane karatu. In ka kauce masa kuma shikenan za ka shiga dawa, sai ka haifarwa da kanka matsalar da sai dai ka mutu da ita, amma ba za ka warke ba. Ina fata an gane. Sai dai ka mutu da wannan matsalar, maganar ka warke daga ita la babu. Kawai ka riga kai wa kanka wani nau'i na azaba. Allah subhanahu wataala ya kiyaye mu. Allah subhanahu wataala ya gaya mana a cikin littafinsa mai girma ko yake cewa wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja. Ko ba haka ba? Daga cikin ayoyin Allah, daga cikin hikimomi na Ubangiji subhanahu wataala, sai ya halittar muku mata daga jikinku. Asalin halitta shine Annabi Adam alaihi salam. Sai aka halicci matarsa Daga ɗan autan haƙarƙari na jikinsa na ɓangaren hagu wanda yake karkatacce. Shi yasa aka ce su mata karkatattu ne. Duk wanda yake ganin zai yi aure, to ya ji cewa zai iya control ɗin wuta. A kunna wuta a ce ga ta nan ka kula da ita kar ta ƙona ka, to kamar haka mata suke. Haka duk wanda ya auro mace ya ajiye ta a gida ya zuba mata ido, to in bai wasa ba ma kafin shekara kai kafin sati mata kafirta. Wallahi addinin ma ta fita daga cikinta, ba ma kai ba, Allah ma ta kafirce masa. Sosan gaske komai ilimin ta kuma. Ka dole sai ka daidaita ta, sai ka nuna mata ga yanda za a yi, kuma sai ka kafe. Wa amur ahlaka bis salati, sai aka ce wastabir alaiha, ka yi haƙuri a kai. In baka yi haƙurin ba, ba za ka iya ba. Duk wani abu da za ka sa na ƙasa da kai yayi sai ka yi haƙuri. To ballantana mata wanda suke su dama karkatattu ne. In ka ce sai sun miƙe samɓal su karye, in ka bar su kuma su ci gaba da tankwarewa. Saboda haka dole dole haka haka za a ci gaba da ɗan tankwara su, su ba su miƙe ba, su ba su ci gaba da karkata ba, sai a ci gaba da jin daɗi da su haka. In ba su ba gida, ko ba haka ba? In ba su ba gida, in sun yawa kuma gida i kyau, ko yawa, in sun yawa sai gidan ya kyau, ko ba haka ba? Yawa, sai ga an samu kaza, an samu kaza kaza da sauransu. So da kowa yanzu duk inda yake malamai sun tattauna ko da ke a cikin ayar Ubangiji subhanahu wataala ya ce litaskunu ilaiha, domin ku samu asakan. Mene asakan? Shine nutsuwa. Kenan duk inda ka ga mutum za ka yi wanka fes, ka sa turare, ka karya hula da agogo da kaza da waye da sauransu, amma mutukar ba ka da aure ba nutsuwa, ba a nutsa kata ba. Litaskunu ilaiha, ko ba ku ji abin da Allah ya ce ba, ko ba haka ba? Saboda ku nutsu da zama da su. Shi yasa za ku ga ba zai taɓa yiwa saurayi ya saiti ba, ko ba haka ba ne? Eh, shi yasa aka ce ai gayu ku aka sani ba gurin kwanciyar ku ba. Ina fata an gane. Yau la'alla wani yana zuwa ɗakin ka, yana zuwa kaza, zai ce akwai matsala, akwai matsala. Wala Allah sai wata wata yake sharewa, ko sai bayan wata 6, ko sai bayan kaza kaza da sauransu. Ina fata an gane. Da takalminsa da kwandon wankansa da brush da makilin da komai da wukar da yake yanka mangwaro da komai a cikin ɗakin suke. Ta ya ɗaki zai saitu? Ba zai yiwu ba. Amma wanda yana da aure komai wahala akwai abubuwa da yawa wanda matarsa za ta iya masa. Ina fata an gane. Asakan yana da ma'ana da yawa. Daga ciki suke cewa duk mutumin da ba shi da aure, don ƙarƙashin wannan ne malamai suka ci da siffofin wanda bai da aure. Ce duk wanda bai da aure za ka same shi da saurin fishi. Ko yaya aka yi masa aburansa zai ɓaci nan da nan, saboda ba nutsuwa sosai. Ina fata an gane ba, za ka ji shi da me? Za ka ji shi da saurin fushi haka. Ina Allah ya kiyaye. Sannan za ka same shi da faɗa. Shi yasa za ga duk yaran da ya sayyadin su saurayi ne, to sai a hankali za su samu faɗa, faffafaffa, kaza kaza kaza, me yasa kai kaza, me yasa haka da sauransu, saboda saurayi ne, malamin saurayi ne, dole za ka same shi da wannan. Ina fata an gane. Allah ya rufa asiri. Sannan daga ciki har yau suka ce ma'ana zai rinka gamuwa da wasu ba'azin cututtuka wanda ba zai warke da su ba sai lokacin da ya aure. Wannan kuma yana da alaka da sha'awarka, ai ba ɗaya muke ba, wasu sun fi wasu. Ina fata an gane. Zai rinka gamuwa da yawan kumburin ciki haka, ya ji cikinsa ya ɗan kumbura da sauransu, ko yanayin murɗewar ciki ko kaza ko waye haka da sauransu, ko ciwon kai ko dai wani abu makamancin haka, ko ya ta fama da ƙuraje a fuska. Ina fata an gane. Ko kuma kan jikinsa yana yin zafi zau, ba kuma zazzaɓi yake ba, kalau yake, amma an ka taɓa jikinsa zau haka yayi zafi. Wannan duk alama ce ta cewa ba shi da aure. Sai dai ya ci gaba da haƙuri, yana lallaɓawa, ya nemi magungunan da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya karanta a nan, sai ka ci gaba da lallaɓawa har zuwa lokacin da Allah subhanahu wataala zai azurta ka. Allah ya azurta ka, sai ka samu, sai ka yi aurenka. Ina fata an gane karatu. Allah ya samu dace. Hadisi na farko a cikin wannan babu, qala al-muallif rahimahullah, an Abdullah bin Mas'ud radiyallahu ta'ala anhu qala qala lana rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ya ma'shara shabab, man istata'a minkum al-ba'ata falyatazawwaj.
Fa innahu aghaddu lil Basri wa ahsanu lil farj, wa man lam yastati fa alayhi bis-sawm, fa innahu lahu wija'un. Muttafaqun alayh. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya tara samari, ya ce ya ku taron samari, ya ma'asharar shabab, ya ku taron samari, man istata'a minkum alba'ata falyatazawwaj. Duk wanda ya samu dama a cikin ku to ya aure. Malam, kawai ka nemi wata mutuniyar kirki ku daidaita a daura aure. Ina fata an gane. Fa innahu aghaddu lil basar, don ita ce kadai hanyar da zaka iya rufe idanka ga barin kalle kalle, ga barin wasu tunane tunane na banza da wofi. Wa ahsana lil farj, sannan ita ce mafi kyan hanyar da zaka kare al'aurarka. Faman lam yastati, duk wanda bai sami iko ba kuma, fa alaihi bisawm, to a yawaita azumi Alhamis da Litinin, in yayi kaɗan ka koma siyamu Dawud, da haka da haka dai har ka samu ka tsallake, ba a samu matsala ba. Ina fata an gane. Yace fa innahu lahu wija'un, hakika shi azumin kariya ne tattare da shi. Imam Bukhari da Imam Muslim suka rawaito. Kun ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya tara samari yana kwadaitar da su zuwa gani wannan sunna ta aure. A cikin wannan hadisin sai malamai suka kasa mutane gida-gida, ce akwai wanda yake aure a gurinsa sunna ne, wani wajibi ne, wani mustahabbi, wani ma haram ne, wani kuma makaruhi ne. Ina fata an gane karatu. Ya danganta ga kai yanda kake, ba a ce za ta yi bayanin cewa yaya kake, ya kaza ya kaza da sauransu. Ina fata an gane. Tun mutumin da ba zai iya biya wa mace bukatarsa ba, ma'ana yana da matsala ta ɓangaren zamantakewa na aure, to kun ga wannan in ya aure ya aikata haram, saboda zai zalunci matan ne, zai ajiye ta ba tare da yana gamsar da ita ba. Ita kuma an ce a cikin mu'amala ta aure komai ana iya haƙuri da shi, amma ban da wannan. Duk wata matsala taka mace za ta iya haƙuri da kai, duk wata matsala ta matarka za ka iya haƙuri da ita, amma daga zarar mutum ya ji ba zai samu biyan buƙata ba, to a nan kam da wahala a iya haƙuri. Ko da mutum ya yi haƙuri, za a ga haƙurin dole ne. Ina fatan kun gane karatun. Haka kun ga in ba wannan sai ya zama haramun da ya aure tattare da shi. Akwai wata yarinya da ta taɓa aure, ba a Kano ba ne ba ma gaskiya, a Bauchi ne. Ta yi aure tana gidan mijinta, amma kuma maimakon irin ta shiga gidan aure a samu canji, sai aka ga abin sai a hankali, kullun ramewa take, kullun kaza, yau canji daban haka, matsalolinta kala kala, ba wai da mijinta suke rigima ba, a kawai jikinta da yanayinta abubuwan suke bayyana. Sai da aka yi dogon bincike sai a gane ai mijin ne bai da lafiya, baya biya mata buƙata, baya kaza baya kaza, shi ya jefa ta a cikin wannan yanayi. Kaga ba za ta warke ba har sai ranar da aka ce ko dai shi ya warke ko kuma auren an raba shi, ta koma wanda take za ta gamsu da sauransu. Ina fata an gara karatun. To shi yasa suka ce duk wanda yake bai da wannan kudiran, to lalle aure tattare da shi haramun ne. Ina fata an gane karatun. Haka suka ce duk wanda yake yana da iko, yana da sha'awa, kuma yana jin tsoron kafa yayi zina, kuma yana da kuɗi, yana da ba'a, yana da iko, yana da komai, to aure wajibi ne tattare da shi. In bai aure ba yana cikin saɓon Allah. Kuma dama yana cikin saɓon Allah man, tunda zai rinka tara hanya kyar, yana zira ido, yana ganin kaza kaza kaza, an kai magana ya ce zaɓa yake. Na haka ne mana, kana yin magana zai ce ai dudduba muke kaza kaza da sauransu. Nan ƙoƙari yake duddubewa yake, ya duddube matan jama'a ya ce wai zaɓa yake, zaɓen ne. Ina fata an gane karatun. Suka ce kun ga wannan wajibi ne ya aure, wajibi ne ya aure. Wanda kuma yake shi yana da ba'a, yana da iko, yana da kaza, amma shi fa ko a jikinsa in yayi inda ya ba irin wanda zaka suna cewa ni ana auren rabi ma wallahi rabi zan aura. To kaga wannan shi aure sunna ne tattare da shi, in ya ga dama yayi, in ya ga dama ya ki, haka haka ya danganta ga yanda shi yake buƙata ko makamancin haka. Allah ya sa mu dace. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya ce man istata'a minkum alba'ata, sai aka ce falyatazawwaj, yayi aure. Kun ga kamar umarni aka bayar. In ka ɗauki wannan umarnin sai aure ya zama wajibi. Suka ce a ba zai zama wajibi ba sai dai in an kalli waɗannan kasa-kasan. A nan ne za ka gane cewa auren wajibi ne ba wajibi ba ne kaza da sauransu. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce shi auren nan shi ya fi kai makura wajen mutum ya iya rufe idansa ga kalle-kallen mata. Duk wanda ya aure ya samu matar da ya gamsu da ita, To akwai wani abu da in dai ka sa Allah a ranka, ji kake kamar duk matan duniya ba mata ba ne, iya matarka ce mace. Ina fata an gane wannan. Zaka ji mutum yayi ikina'i da haka, yana ganin iya matarsa ce a gabansa, zai iya wucewa da mata ma akan hanya, bai ma san wace ba, ballantana ya kawo akan ta ko makamancin haka. Yana ganin kawai shi ya kame matan nan tasa ta ishe shi. Wannan fa sai mai tsoron Allah, kuma wanda ya san cewa auren ibada ne ba al'ada ba ne. Ina fata an gane karatu. Sai ya ce wa ahsanu lil farji, kuma ya kai mukura wajen mutum ya ainihin kare ainihin al'aurarsa. Ina fata an gane. Ya ce duk wanda a kafin nan menene ba a ɗin, to shi ma malamai sun tattauna. Abin da ake kira ba'a, manista minkum ba'ata, shine ka zama lafiyayye kuma mai wadata. Kana da lafiya kuma kana da wadata. Don akwai malaman da suka ce ai iya lafiya ce ba'a. Daga zaran mutum yana da ikon ya sadu da mace, to kawai ya je ya aure, ko da ba shi da kosisi. Me dalilin su? Sai suka kawo hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama wanda ya zo ya zauna za a daura masa aure, aka ce ya kawo sadaki, ya ce ba abin da ya mallaka a duniya. Samo kaza babu, samo. Manzo Allah ya ce ka je ka nemo, ko da zoben bakin ƙarfe ne, irin zoben nan dan naira 20, 10, 50, ko shi ka kawo za mu maka sadaki da shi mu daura maka aure. Duk babu, ba shiru, duk babu kaza. Manzo Allah ya ce ka haddace wani abu ne na Qur'ani? Ya ce ƙwarai kwa, tilawa kan ba laifi. Ya ce to bari tilawa ta ka bara aura maka ita, ita ce sadaki. Sai aka ɗaura masa wannan, ba a tambaye shi ina shagonka, ina kasuwanci, ina kaza da sauransu. Ina fata an gane wannan. Ba za ka kalli wannan dowar irin waɗannan hadisan ka ce mutum ya tafi ya aure bai da sana'a ba. In ka kalli haka ka jahilci shari'a, don baka san wani hange annabi yayi a kansa ba, baka kuma san wace gudunmawa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama zai bashi daga baya ba. In ka zo ka zuga mutum ka tankaɗa shi, ya je ya ɗauko yarinyar mutane, ya zo da safe ya nemi mata hamma, yana kaza kaza da sauransu, rigima ka haɗa. Dole ya zama yana da ikon da zai kawo mata abinci, yana da ikon da zai ciyar da ita, in ba ta da lafiya ya ɗauki nauyin maganinta, sannan ya nemo malami ya rinka zuwa yana karantar da ita in shi ba shi da lokaci, ko ya biya mata kuɗi ya sa ta a makaranta. Dole ne ya mata waɗannan abubuwan. In ya rage ɗaya daga ciki, wannan zai iya tare shi a bakin siraɗi ya kasa shiga aljanna. Mu koma mu kalli wannan hadisin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce man istata'a minkum alba'ata falyatazawwaj, duk wanda yake da ba'a a cikin ku yi aure. Sai aka ce wanda bai samu ba'a ba kuma me? Eh, to idan ba'a ita ce iya kudura zuwa ga saduwa ga mace, wanda bai da kudura, ba shi da lafiya, ya za a ce azumi? Ko ba ku fahimci karatun ba? Eh, ya za a ce azumi idan ba shi da, in ba shi da kudurar saduwa da mace, ba shi da sha'awa, ai shikenan ba sai yayi azumi ba. Amma kun ga sai annabi ya ce me? In baka same ta ba ka rinka yin azumi. Kenan ba iya lafiya ce ba a ba, dole sai ya zama kana da sana'a, kana da kaza. Sannan akwai hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, wata sahabiya ta zo take faɗa, wane ya nemi aure na, wane ya nemi, wane kaza. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce a wane yana yawan tafiya, ko kuma wasu suka ce yana dukan mata, kake aure shi. Manzo Allah ya ce wane kwamar talaka ne, ba shi da kuɗi, kake aure shi. Gashi ce sa'alukum ma la mala lahu, talaka ne ba shi da kuɗi, kake aure shi. Ina fata an gane karatun. Saboda haka ya halatta idan mutum ya zo zai aure, ba wai irin yadda mutanenmu nake goya musu baya a ce wai sai gida mai gate, sai ya sai mota, sai ya mallaki miliyan kaza, sai ba irin wannan ake nufi ba. A'a, yana da iko, yana da abin da alal akalli ko da dan malela ne ko da dan wake ne za a rinka ci ana shan ruwa. To in dai akwai wannan, to babu ruwanki da magana cewa sai an samu tari, sai ke kin ci kaza, duk wanda ya zo gidanki sai ya sha madara, sai kin kulla masa kaza ya tafi da shi, ba wannan ake nufi ba. In kin ɗauki wannan, kin ɗauko kanki wani abu na daban. Kina zaune Allah zai kawo miki irin wannan kyale-kyalin, ki zo da ga an gama shan madara, kin gama cin kaza, kin yi kiba, sai zane ki ya kora ki gidanku. Ina fata an gane karatun. Kun ga ba daidai ba ne wannan. Yawa, amma abin da ake nufi, mutum yana da iko, yayi riko da sababi, yana da hanyar da yake samun kwabo da ɗari ko yaya take, sai a yi haƙuri, sai a tattauna, a zauna a haka. Ba a san nan gaba mai Ubangiji subhanahu wata'ala zai kawo ba, ba a san wani buɗi Allah madaukakin sarki zai masa ba.
Ina fata an gane karatu. Saboda haka kun ga ku da kanku za ku yadda ne ni akan ba iya lafiya ce ba a ba. Dole ba a ta haɗa lafiya da kuma iko. Ya zama kana da abin da za ka kula, za ka yi kaza da sauransu. Wajibi ne ka sama mata inda za ta zauna, naka ko na haya. Wajibi ne. Wajibi ne in ka je ka samu abin siyan biredi na yau da gobe da siyan magi. Ina fata an gane, na yau da gobe da sauransu. Wajibi ne ka samu wanda za a rinka ɗinka kaya lokaci lokaci, ana ɗan yin ado ɗagwas ɗagwas da sauransu. Ina fata an gane, wajibi ne da 'yan turarurruka da kaza da waye da za a rinka fesawa ana burge juna. Sannan wajibi ne ka samu kuɗin magani da kuɗin karatu. In an samu wannan kam to ka samu ba'a, sai kawai ka kirawo sai a zo sai a ɗaura maka aure. Wa in kana yanzu an rikita auren ko yabu an mai da shi upside down, abin da ya kamata an ce ya bai kamata ba, wanda bai kamata ba kuma an ce ya kamata. Shine shi yasa muke ta shan wahala, zinace zinace suke yawan gaske. Yanzu mu duba mu ga wannan hadisin, ba wai ziga ku zan yi ba, ba kuma fitina ba, amma annabi ya ce manistata'a minkum alba'ata falyatazawwaj, duk wanda ya sami iko a cikin ku yayi aure. Amma yanzu majoratin mu nan a cikin masallacin nan, da ɗan shekara 25, da ɗan shekara 30, da ɗan shekara 20, da 17, da 15, yana jin cewa shi ko da yana da kuɗi ba zai yi aure yanzu ba, sai ya yi digiri ko sai ya yi masters ko sai ya yi doctora ko sai ya yi kaza da sauransu. Kamar sai ya ga yanzu auren ya koma hannun Yahudawa. Sun daɗe da canja mana tunani. Ai annabi ya ce man istata'a minkum alba'ata. Musulunci ya tabbatar da ko mutum bai balaga ba ya halatta a yi ma'aure. A balaga a haka. Ina fata an gane, ba haram ba ne, ya halatta. Musulunci ya tabbatar da haka sosai. Ko yarinya bata balaga ba, musulunci ya tabbatar da ya halatta a daura mata aure. Nana Aisha tana yi shekara nawa aka daura mata aure? Shekara 6, biyu ta kara kuma ta tare a gidan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Annabi ya zo ya shigo ya ga amarya tana wasan yan tsana irin na yara, da kayan yan tsananta da komai aka kai ta gidan miji. Ta fito ta yi wayar ta wanka, ta sa mata kaya, ta yi kaza, tana shishirya ta akan gado. Nana Aisha radiyallahu anha. Lokacin da Nana Aisha ta samu matsala aka yi mata kazafi, da aka kirawo Barira take kowa ce mai mata hidima, aka ce me zaki ce game da Aisha? Ta ce wallahi alazim ba ta da aibu, kawai Aisha ƙuruciya tana cin ta, yarinya ce zaka iya kwaɓa fulawa, zaka zo ka yi gurasa tana kallo awaki su cinye, kuma mata aure ce, ba ta da hankalin ma da za ta kori awakin ta ce dole sai sun tafi dole kaza. Ba kamar kai ne da karamar yarinyarka ka ajiye abincinka, akuya ta zo ta cinye, ta ce la yaya ta cinye, ta sa bakinta ta sa haka, ka ji ita za ka zane ko akuyar za ka zane da sauransu. To kamar haka haka aka kai ta gidan miji. Amma ku duba ku ga a yau mace yasa duk wasu abubuwa da za ka karanta ma ta fuskar aure sai ga sun ƙi ɗabbaƙuwa a kanmu. An ce ana aurar da yarinya, ana zaɓa mata miji, ana kaza ana kaza da sauransu. To kuma duk yaran yanzu sai ga sa'annin zawarawan da ne. Dole a bata ta zaɓi mijinta da kanta, saboda ta riga ta girma, ta yi kaza, ta yi waye da sauransu. Ba wani wanda yake da iko ya zaɓa mata miji. Ita ce za ta zauna ta ce sai dogo, mai dogon hanci, mai kaza, mai waye, ta rubuta a takarda tana sedin tana ajiyewa, irinsa take so kaza, saboda ta riga ta kai da sauransu. Amma yanzu inda ana ɗiban yaran suna girma a gidan mijinsu, wannan matsalolin da muke fama da su za mu gamu da su? Ba za mu gamu da su ba, saboda ta girma a gidan mijinta, ta tafi gidan miji ba ta san me ma za a yi ba. Yarinya a ɗaura mata aure a kai ta miji ya kama hannunta, ƙawayenta su zo ta ce dama wani ɗan iska ne, jiya ya taɓa mun hannu kaza kaza da sauransu. Kaga ita bata ma san me yasa dalilin da yasa aka kai ta gidan mijin ba, bata ma san kaza ba. A haka a haka a nan za ta girma. Tana girma kafin ta fara wani tunani sai dai ta tunani akan mijinta. Ina fata an gane. Amma yanzu sai ga abin ya canja gaba ɗaya. Boko ta zo ta kau da mu gabarin daidai, ta kau da mu gabarin kaza. Kuma ba wani abu da yake hana mutum ya aure. Karatu baya hana aure, neman kuɗi baya hana aure, kaza baya hana aure. Mutum zai iya yin aurensa ya zauna da matarsa kuma yana ci gaba da bokonsa. Kadai shine ba a shari'a ba za ta yadda ka yi aure ba ka da iko ba. Mutukar ba ka da iko kam, komai girman ka, ko da shekarar ka 50, yi ƙoƙari ka ci gaba da addu'a, Kana roƙon Allah, kana azumi har zuwa Ubangiji subhanahu wataala ya baka dama. In Allah subhanahu wataala ya baka dama, sai ka zo ka yi aurenka, sai ka shiga gidanka ka zauna da matarka. Ina fata an gane karatu. Amma in ka je ka rikito wa kanka, ka ɗauka cewa kai gashi kaza, to ƙarshe sai ga an zo an bille, sai ga an zo an rasa kaza, an rasa waye da sauransu. Akwai sahabin da a zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, in ban manta ba, tsakaninsa da babban ɗansa ko dai shekara 14 ko 15, tsakaninsa da ɗansa na cikinsa. Kaga wala Allah yana ɗan shekara 14 aka yi masa aure kuma ya haihu. Da shekara 14 ya girmi ɗansa. Ina fata an gane. Yanzu wannan ba an samu mujahidai ba sauransu, a ta jihadi, ana addini, ana kaza kaza da sauransu. Amma ga mutum har sai yara sun fara ganin sa suna baba baba baba, amma shiru malam, ba wani shiri, ba wani budget da sauransu. Tun suna cewa yaya yaya, har yara sun fara lakana masa baba da sauransu. Ina fata an gane. Amma shiru malam, ba daidai ba ne wannan, lalle ba daidai ba ne. Sannan wajibi ne iyaye su ji tsoron Allah. Wajibi ne duk abin da muka san yana kawo matsala, yana arkala tafiya, ya kamata a yi ƙoƙari a tattauna, a ajiye shi a gefe. Alal akalli masu addini ku fara ɗabbakawa, nan gaba wasu za su kwaikwayi ku. A ce kana da yarinya, mutum ya zo aurenta, ka ce kaɗai sadaki nake neman ka da shi, bayan shi bana neman ka da komai. Sannan bana so kai mata kyauta katuwa. Duk wata kyauta da za ta shiga tsakanin kai da ita ta zama amurin ne tafe, abu ne wanda yake bai da kima da yawa. Dan biskit ne, dan alewa ne, dan kaza, kawai sai ka aiki mata da shi imana. Amma kan rinka ganin wasu manya-manyan abubuwa ana shigo min da su gida da sauransu. Ai me kyauta? Ai dama ita ba abin da aka baka kake kalla ba, da aka kimanta ka aka baka kyauta shi kake kalla. Amma mutum ya fara neman yarinya, ya fara zuwa gunta, ya siyo mata wayar 30,000 ko 50,000 ko dubu kaza, ya yiwo mata duk sallah sai ya kashe mata 20,000, ya aike mata da 10,000 a envelope, ya yi mata kaza, ya ba zai dinga ganin sa kamar matarsa bace? Da ta zo ya ce dole sai ta zo, ga duwawunsa ga duwawunta, sai sun zauna. Ba kuɗi na kashe miki ba, ba kaza ba, zo ki zauna kusa da ni. Ya ba ta hannu su gaisa, a yi kaza, saboda yana ganin kamar ta zama matarsa. Iyayenta ba za su iya mata ba, shi yake mata. Ina fata an gane karatun. Saboda haka wajibi ne iyaye mu sa tsoron Allah a gaban mu, musamman iyaye mata. Su ne wanda daga an zo neman yarsu to fa nan za su baza koma. Wallahi na taɓa gaya mata, wai wata baiwa Allah ce ita, da saurayin yarta ya zo ƙofar gida, kawai abu take ji cewa dole yau sai ya siyo mana kaza. Sai ta bari ya zo ya tsaya a ƙofar gida, ya tura a kirawo yarinyar, kawai ta ɗaga murya: "Wacce ba ce ka ƙara min wanka da sabulu ba, kullum sai kin ɗauke min sabulu." Shi kuma yana ƙofar gida yana ji. Kawai yana zuwa ya tura aka siyo sinkin sabulu. Bayan sun gama zance, ya gama da abin da zai bata, ya haɗa yarinya ta tafi gida. Kun ga bata haƙura ma da wanda za a je a karɓo ba, sai da ta zubo makaman aikinta daga gida suka fusko mata kaza. Da yawa akwai matar da na sani a unguwar nan ake cewa.